Barka da zuwa sashen labaran Kannywood daga nan tashar AMD TV Hausa a cikin shirin kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawar sanarwa domin samun zafafan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora kai tsaye daga nan tashar AMD TV Hausa a bar alfaharinku. Banda shirin Kwana 90, bayan da ra'ayin shiga wani fim, in ji Dr. Usaina. Ga duk wanda yake kallon shirin Kwana 90 na Arewa 24 ba zai manta Dr. Usaina, matar gwamnan Alfawa Malam Adamu ba, saboda irin rawar ta taka a matsayinta na matar gwamna, ta nuna bajinta da ƙwarewa, duk da kuwa shine fim ɗinta na farko da ta fara fitowa. Domin jin yadda rayuwarta da kuma yadda ta samu kanta a cikin Kwana 90, mun tattauna da ita inda ta ba mu ɗan takaitaccen tarihinta da kuma yadda mu'amala take da 'yan fim da kuma shigarta cikin shirin Kwana 90. Ta fara da cewar, ni dai sunana Ummul Kairi, amma an fi sani na da Umar Shehu Bamalli, kuma an haife ni a cikin dangin Bamalli a garin Zaria da ke jihar Kaduna. A nan na girma, a nan na yi komai na rayuwata har zuwa lokacin da wani dalili ya dawo da ni garin Kano da zama. Dangane da ta samu kanta a cikin 'yan fim kuwa, cewa ta yi, na daɗe ina da mu'amala da 'yan fim tun shekarar 2009, amma dai ban taɓa yin fim ba duk da ina tare da su, sai a wannan lokacin da na fara fitowa a cikin shirin Kwana 90. Kafin shi ban taɓa yin wani ba, kuma ba wai ban samu ba ne, kamfanoni da yawa suna min tallar fim ɗinsu, ni ce dai ba da ra'ayin da sake yin wani fim ɗin saboda wasu dalilai da nake da su na kaina. Ko yaya aka yi kika samu kanki a cikin shirin Kwana 90? To sai ta amsa da cewar, to kamar wasa, wata rana tafi motsa jiki sai muka haɗu da Aminu S. Bono, sai ya ce min kuwa akwai wani shirin fim da za a yi, in zo a saka ni. Haka dai na amsa mishi, kamar yadda na faɗa maka, na daɗe ina mu'amala da su, musamman Jamila na Gudu, kusan duk inda ta je muna tare da ita, tare muke tafiya, a nan muka saba da su. Domin haka wannan shine yadda na samu kaina a cikin shirin Kwana 90. Yaya kika samu kanki a matsayin matar gwamna duk da cewar baki taɓa yin fim ba? Sai ta amsa da cewar, to gaskiya lokacin da na je da farko ba role ɗin matar gwamna zan fito ba. Zan fito ne a matsayin manajan gidan marayu, daga baya ne aka sauya min na koma role ɗin matar gwamna. Kuma a gaskiya lokacin da na fara sai da na ji faɗuwar gaba, amma dai daga baya har na saba. Kuma alhamdulillah ina godiya ga Allah domin na ji daɗin fitowa a shirin Kwana 90. Domin yin hakan ya sa na fahimci wasu abubuwa da dama na rayuwa, in ji Umma Shehu Bamalli. Kada dai ku manta ku danna subscribe, kana kuma ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun zafafan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa ta ku ce.